A daidai lokacin da ake kullun kurciya da waɗanda aka zaɓa da kuma masu zaɓen, inda sukan ɓuya ba su son talakawansu su gansu, su kuma wasu bayin Allah burinsu su ga sun tallafa wa marasa ƙarfi, kamar yadda a ranar da ta gabata wani bawan Allah mai suna Alhaji Usman Mafi, wanda aka fi sani da Mafi Mishkila, ya buɗe wani katafaren gidauniya mai suna Mafi Mishkila Foundation a haraban wannan foundation ɗin da ke kusa da Maimuna Gwarzuwa, unguwar Sunusi, taron da ya haɗa jigajigan 'yan siyasa, inda a wurin wannan taron ne aka raba motoci guda shida, babura 25, sannan aka ware mutum 15 aka ba su 50,000 50,000 domin su masu dogara da kansu. To mun samu garzayawa inda aka gudanar da wannan taron. A tashin farko mun ji ta bakin wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa da suka samu halartar wurin wannan taron.
Kudin shi ne, shi ba kansila ba ne, shi ba ɗan majalisa ba ne, shi ba shugaban ƙaramar hukuma ba ne, shi ba ɗan majalisar tarayya ba ne, shi ba sanata ba ne, shi ba gwamna ba ne, shi ba shugaban ƙasa ba ne, amma a cikin arzikin da Allah ya masa ya ce bari ya taimaka ma iyaye don sauwaƙe ma yara, sauwaƙe masu akan maganin yaransu. Saboda haka mu a jam'iyyar PDP muna alfahari da shi, muna alfahari da irin wannan gudunmawa da yake badawa, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da Allah ya bashi dama. Sannan kuma muna kira ga duk magoya baya, musamman na jam'iyyar PDP, tunda abin a jininmu ne, da su koyi da abin da shi yake yi, da shi koyi da abin da shi ya yi don taimakawa al'umma da taimakawa matasa.
To irin su Mafi Miskila, wanda bai yi kansila ba, bai yi ciyaman na ƙaramin hukuma ba, bai yi shugaban jam'iyya ba, ya ɗauki dukiyarsa yana baiwa jama'a saboda ɗaukaka jam'iyyar PDP. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya mai sakayya da alheri, abinda kuma yake nema Allah ya bashi.
Amin ya rabbana.
To jama'an da aka baiwa amana na gudanar da wannan ƙungiya, muna roƙon su don Allah, don girman Allah, su riƙe amana ɗin. Masu raba magani su raba, waɗanda aka ba wa motoci su ma su riƙe bisa amana, waɗanda aka ba mashin su ma su riƙe su bisa amana, waɗanda aka ba su kuɗi ku sa kuɗin ku a juhu ku dafe. Wannan duk taron nan da nake gani a nan, ina ganin kamar ni aka yi wa, saboda Mafi ɗana ne wanda na haifa a cikin ciki.
Haka yake, haka yake.
Saboda haka
ba ƙarya ba.
Kirari da zan mashi, so nake mutane su gan shi, su san shi, sannan su faɗe shi. Amma ni na san shi, na gan shi don na haife shi.
Haka yake.
Kuma na sa mashi albarka.
Mafi Mishkila, muna godiya da irin wannan hidima da kake yi. Duk abin da zan faɗa, babban sakataren jam'iyya na jiha ya riga ya faɗa. Namu sai dai mu ƙara ne mai godiya. Ubangiji Allah, inda aka cire wannan dukiya aka yi, Allah Ubangiji ya kawo dubunsu. Abin da ake nema, Allah Ubangiji ya biya buƙata. A matsayina na shugaban jam'iyya ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, na gode.
Shugaban wannan tafiya, Alhaji Dahiru Suleiman, ya mana dogon bayani.
Wannan foundation ne dai na ba da kyaututtuka da kuma wato abun yana da harshe biyu. Akwai ba da kyaututtuka ga 'yan jam'iyya, akwai kuma tanaji na wasu abubuwa da za a yi wa jama'ar gari.
To me za ka faɗa musamman game da abubuwan da ya faru a wurin wannan taron, musamman waɗanda suka zo taya ku murnar wannan?
To alhamdulillah, muna farin ciki ƙwarai da gaske, muna godiya ga jama'a da suka zo wannan taro. Kamar yadda na faɗa a cikin jawabi na, kyaututtukan da muka raba a yanzu wanda kuma kun gani, akwai mashin babba da muka saya muka ba zonal office namu na PDP, akwai kuma motoci guda shida da aka bai wa jama'a, akwai mashina guda 21, sannan akwai tallafi na 50,000 50,000 da aka ba mutane 16. Sannan kuma a ɓangare na jama'ar gari shine akwai Mafi Free Medicine, Shine za a ba da magunguna kyauta, wannan an kaddamar a nan, an fara ba yara guda 10. Sannan kuma akwai tallafi na masu ƙananan sana'o'i. Sannan kuma akwai scholarship da muke so za mu ba 'yan makaranta insha Allah nan gaba. Sannan akwai rijiyoyin burtsatse da za mu yi a kowace mazaɓa guda 13. Sai lokacin yayi, ko guda biyu ne ko uku uku ne, sai dai lokacin yayi. Sannan insha Allah za mu yi bayanin adadin abin da za mu yi.
To daga ƙarshe muka ji ta bakin Alhaji Usman Mafi, wanda ya mana bayani game da dalilansa na yin wannan rabon.
Muna wa Allah godiya da nuna wannan rana da muka zo muka buɗe wannan foundation namu mai suna Mafi Mishkila Foundation. Mun buɗe ta ne domin tallafawa marayu da al'umma na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Wannan foundation an buɗe ta ne koyar da sana'a da ba tallafi ga jari da taimakawa yara wajen biyan kuɗin makaranta da duk wani abu da bai fi ƙarfinmu ba a ƙarƙashin wannan foundation. Yau ɗaya tana ɗaya daga cikin ranar da nake farin ciki da ita ga shugabannin jam'iyyar mu ta PDP na jihar Kaduna, kusan in ce a kashi 100 kashi 70 sun zo wannan waje. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, da duk wanda ya zo wannan waje nesa da na kusa. Wasu ma baki ne ba 'yan jihar Kaduna ba ne, amma saboda ƙauna da soyayya sa suka zo wannan waje. Allah mai da su gidajen su lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Fata na da hankali da yake a gare su da an tallafa musu domin su ma wayanda ba samu ba, idan Allah ba mu dama layi na ja na baya ba zai samu, su ma wasu za su samu insha Allah. Kuma na jawo hankalin su su riƙe amana, su yi abin da ya dace su yi.
To da fatan sauran 'yan siyasu za su yi koyi da Alhaji Usman Mafi, wanda aka fi sani da Mafi Mishkila, wurin tallafawa marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.